Za mu tashi kan addu'a wa alal adu. Addu'a wa alal adu wanda shine ya dace da addu'a ta 131 a cikin wannan littafi na Hisnul Muslim. Wannan babin abin da yake nufi shine Allah zai iya jarraban ka ko ku da abokanan gaba, kuma haka rayuwa take, mutum bai rabuwa da abokin gaba wanda yake kinsa, ko a cikin kafirai ko kuma a cikin musulmi. To duk wanda kake ga yana gaba da kai zai illata ka, to ya halatta ka yi masa wannan addu'ar dan ka samu kuɓuta daga sharrinsa. A duk wannan kuma ka san shi watakila ko baka san shi ba, ba lalle ba ne ka san wanda yake kiyayya da kai, amma addu'a ita ce maganin komai. Allahumma munzil alkitab sari' alhisab ihzim alahzaba Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Wannan hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa shi rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allahumma munzil alkitab, ya Ubangiji mai saukar da littafi shine Alqur'ani, ma'ana Allah shi ya saukar da Alqur'ani izu 60. Sari' alhisab, Allah shine mai gaggawar hisabi. An ce Ubangiji zai yi wa bawa hisabi kamar kiftawar ido, kamar ka buɗe ido ka rufe, nan da nan an kammala. To dama ya san shige da ficenka, ba wani abin da yake boya a gare shi. Daman za a ma hisabi ne dan kafa maka hujja, ba wai dan kana da wani jawabi da zaka bayar bako wanda Allah bai san shi ba da zaka kare kanka ba. Duk abin da mutum yana alheri an sani, duk sharrin da ya an sani, so ba wani bata lokaci. Dama anta ma'amur, umarni kawai za a baka. Wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, shikenan. In aljanna aljanna, in wuta wuta, Allah kiyaye mu. To shine sari'ul hisab wa huwa asra'ul hasibin. Allah shi yafi kowa gaggawan lissafi. Duk mai lissafi ba wanda ya kai Allah. Khaliqus samawati wal ard. Ihzim al Ahzab, ya Allah ka rusa wannan runduna, rundunan nan da kake faɗa da su kenan, abokanan gabanka. Wannan na gaya muku zai iya shiga kafirai ne ko kuma wasu runduna ne za su iya cutar da kai, yan fashi ne, wasu azzalumai ne, wani abu aka kulla za a cuce ka, sai kai ta wannan addu'ar, Allah zai baka tsaro. Dan shine mai rusa dukkan wani runduna. To an ce rusa runduna, ballantana ma mutum ɗaya. Idan abokin gaban aduyin mutum ɗaya ne fa, kaga min babi aula ai. Ihzimhum wa zalzilhum, Allah ka rusa su, ka karya ƙarfin su, ka bayyana gajiyarsu. Wa zalzilhum, ka girgije su, ka girgije su da tsanani, ka girgije su da kunci. Malamai suka ce alzilzal ko zalzala, waɗannan kalmomi guda biyu suna nufin abu guda ɗaya, shine ashada'id allati tuharriku nas, abubuwa masu kunci da wahala wanda suke girgiza mutane. To ka haɗa shi da Allah kenan, dan Allah shi yake girgije kowa. Wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi. Jama'a, yana da kyau mutum ya riƙe irin wannan addu'a saboda bai san me zai tarar ba a rayuwarsa. Ba mamaki ka ci karo da ada'u, yana faruwa ba ɗaya ba biyu. Kana kwance a gidanka sai ka ji an hauro maka, ka yi ihu, ka yi ihu, ka yi ihu, babu makocin da zai tashi kama a gaji. Suna harba bindiga ɗaya, kowa daɗa shiga bargonsu zai yi, kuma baka sani ba, kawai zuwa maka aka yi. To me za ka yi? Sai ka yi addu'a tunda kana da sunna a hannunka. Shine amfanin kiyaye waɗannan addu'o'i. Kuma lokaci lokaci yana da kyau mutum ya rinka karantawa, saboda ɗan adam baya rabuwa da abokin gaba. To sai Allah ya maka maganin dukkan wani maƙiyinka, ka sani ko baka sani ba. Sai sun shiryo maka wani makirci da wani bala'i, sai kaga Allah maɗaukin sarki ya kautar saboda albarkacin addu'ar da kai ma ka duƙufa kake yi. To ga ta nan ba ta da wahala. Allahumma munzil alkitab sari alhisab ihzim alahzab Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Musamman kuma kafirai masu fada da musulunci, masu yakar addini, masu karya shauka kwarin addini, to su suka fi dacewa musu wannan addu'ar.